لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل. وأما الشفقة والرحمة في جميع الخلق فقد قال الله تعالى فيه: عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Wa amma shafaqatu, wato tausayi, ra'afatu da jin kai, war rahmatu da rahama, li jami'il khalqi, ga dukkanin tarsashin halitta. Faqad qala Allah ta'ala fihi, Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin haƙƙin Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce azizun alaihi ma anittum, duk abin da yake wahalar da ku kuke shan wuya, to ya fi tsauri a gurinsa fiye da ku, ya fi damuwa da shi fiye da mu da abin da ya shafa. Sannan harisun alaikum, mai kaɗoyin alheri ne gare ku sama da yanda taguwa take neman ɗanta in ya ɓata. Annabi alaihi salam yana neman alheri gare mu fiye da wannan. Shi yasa za ga duk mawaƙi in ya tsaya sai ka ji yayi addu'a. Akwai ran da suna cikin tafiya, sabai ruwan da alaihi sai ga yayi sujada, sai ya ɗaga, sai sake sujada, sai ya ɗaga, sai sake sujada, ya ɗaga. Shi menene? Sai ce roƙon Allah ne ya bani ceton al'umma ta gaba ɗaya. To sai bani 1/3, sai ne sujada na gode, sai ce ya sake ƙara mun 1/3, sai na sake sujada na gode, sai ce ya bani gaba ɗaya. To kaga neman alheri ne. Kaga da ya je Isra'i, da ya tafi Mi'raji, inda ije din yana zuwa gurin sai ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina, rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana. Duk abin da ya faɗa kenan, ita aka saukar a kuma amanar rasulu ko wannan ɗin nema mana alheri. Da ya je aikin hajji a Arfa, abin da ya dinga yi kenan, can ba shi ceton al'umma. Ya ci gaba sai da aka ce har abin da yake tsakanin juna Allah ya lamunce. Sannan ya ce da Bilal, askit liyan nasa, ka ce da mutane su yi mun shiru su kawai. Sai ce yi musu shela, sai ga irin abin da Allah ya gafarta wa al'ummar. Sai sina Umar ya ce ya Rasulullahi, a kanmu take? Sai ce li jami'i ummati ila yawmil qiyama. To haka yake alayhi, duk abin da iso al'umma yake fara nema da alheri. To shine harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun. Ra'ufu ne a gurin mu'minai, shine wanda yake kare su kar su fada cikin wahala. Rahimu kuma in sun fada sai cire su, shine wannan. Amin. Ko wata ayari da suka zo gurinsa suka zauna alaihi, sun samu kwanaki, sun samu sama da kwana 20. Shi shugaban ayarin ya ce kana Rasulullah rafiqan rahima. Sai tambaye, sai ce na ga alamun kamar ko masu iyali ne ko a garinku? Suka ce yi. Ya san suna shauƙin zama da shi kuma suna kuma giji lahira ce. Sai suka ce masu iyalin ce to ku koma garinku, ku je ku da iyalinku. Ya ɗora su akan yadda za su yi sallah, ya ce nuna musu yadda za su samar da liman, ya gaya musu yadda za su dinga yin kiran sallah, sai ya sallame suka tafi. Haka ce rafiqan rahima sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Wa ma arsalna.
Kuma wannan abin nasa har yau yana nan. In ka dubi yadda ake samu, in ka je haramin Maka da Madina, ga mu'amalar da masu tsaron gurin suke wa baƙi, to ba wanda zai ci. Amma saboda wancan bima rahmatin min Allah linta lahu, Walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlika. Wannan ladafin na shi sa har yau kowa ya ba zai iya barin gurin ba. To har Allah kuma ya taimaka yanzu wannan zuwan da muka yi, duk wanda ya gansu sai gode wa Allah. Duk sun canja, kowanne sai ka gansu da rahama da murmushi da ban haƙuri da rarrashi duk gaba ɗayansu, har masu arkin jirgin sama, masu jirgin ƙasa, masu harami, duk haka kowane ka taɓa shi zai maka mu'amala ta kirki zai. Kaga wannan rahama duk ta shiga. Allah ya saka musu da alheri. Amin. Amin.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Eh, shi ma haka ya ce Allah ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ai ko shi ba sai jin kai ga talikai gaba ɗaya. Rahama ce wadda take ba ta da iyaka, ta haɗe kowace irin nau'in rahama.
قال بعضهم من فضله صلى الله عليه وسلم أن الله تعالى أعطاه اسمين من أسمائه فقال بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Ya shashin sai ce min fadlihi sallallahu alaihi wasallam, daga falalarsa da fifikonsa mai tsira da amincin Allah, hakika Ubangiji maɗaukin sarki ya bashi sunaye biyu daga sunayensa, inda Allah ya ce bil mu'minina ra'ufun rahim. Ra'ufu sunan Ubangiji ne, rahimu ma haka, amma sai Allah ya ambace shi da wannan.
وحكى نحوه إمام أبو بكر بن فورك.
Eh, kwatankwacinsa kuma al-Imamu Abubakar bin Furaki ya hakaito.
حدثنا الفقيه أبو محمد عبد الله بن محمد الحسيني بقراءة عليه.
Kushani bi qira'ati alaihi. Eh, al-faqih Abu Muhammad Abdullah bin Muhammad al-Kushani bi qira'ati alaihi, da karatuna a gurinsa ya zantar da mu.
حدثنا إمام الحرمين
Imam al-Haramain ya zantar da mu.
أبو علي الطبري.
Abu Ali Tabari.
حدثنا عبد الغافر الفارسي.
Sir al-Farisi, Al-Garib Sir al-Farisi ya zantar da mu.
حدثنا أبو أحمد الجلودي.
Da Abu Ahmad al-Juludi ya zantar da mu.
حدثنا إبراهيم بن سفيان.
Ibrahim ɗan Sufyan ya zantar da mu.
حدثنا مسلم بن حجاج.
Muslim ɗan Hajjaji ya zantar da mu.
حدثنا أبو طاهر.
Abu Ɗahir ya zantar da mu.
أنبأنا
Ibn Wahabin, Ibn Habin ya ba mu labari.
أنبأنا يونس عن ابن شهاب.
Ibn Shahabin, shi kuma Yunus ɗan Shahabu shi ya ba mu labari.
قال غزا رسول الله صلى الله عليه وسلم غزوة.
Ya ce banza Allah mai tsira da mancala ya yi yaƙi wani yaƙi.
وذكر حنينا.
Sai ya ambaci Hunaini, wato gurin da aka yi wannan yaƙin Hunaini ɗin. Wuri ne ya ke tsakanin Ɗa'ifa da Maka gurin. Ashe Hunaini da aka zo, Hassan da suka taho bayan an yaƙin an ci Maka ne ya gama alayhi salatu wassalam.
قال فرأ
To yana nan kwana ɗaya biyu sai labari ya zo, aka ce ai Saƙifu da Hawazinu sun haɗa ƙarfi, za su zo su murƙushe shi a nan garin Maka ɗin, su rushe wannan nasarar da aka yi. To nan da nan sai ya ɗaura ɗamara alayhi salatu wassalam ya fita. Daman da mutum 10,000 ya zo daga Madina alayhi salam. To inda suka musulunta ranar fatahu duk sai suka haɗu, sai aka samu mutum 12,000. To da aka fita suka ga yawa, sai waɗansu suka ce kai lan nugulabal yawma min qilla, in dai ya karanci ne za a karya, to yau ba a isa a karya mu ba. To nan kuma an taɓa Allah. In mutum yana so ya ga yadda Allah yake mai da martani, to ɗayan biyu zai. Ko annabi alaihi ce a yi, ya ce ba zai ba, ko ya ce a bari, ce ba zai bari ba, to Allah take zai mai masa da martani, baya bari. Amin. Shi sa ga a Badar, a Uhudu, sha kasa matsa suna ɗaga ƙafafunsu daga gurin ka ga yadda Allah ya mai da martani. To sai kuma ka taɓa wahadaniyarsa, ana taɓa masa wannan kaɗai takar aka nuna akwai wani wanda isa ba shi ba, to zai mai da martani. Suna cewa lan nagulabal yawma min illa, kawai sai kau da kai. Haka ya ce wa Hunaini iz ajabatkum kasratukum walam tughni ankum min Allahi shay'a, sai kau da kai. Ana zuwa ba su sa wannan dai ce suka yi amfani, suka dinga harbi, kankace mai wannan kowa tarwatse. Sai annabi alaihi da fi mutum bakwai tare da shi ba, dan yana kan alfadara ma sai ya sauka yana anal nabiyyu la kasib ana Ibnu Abdul Muttalib. Su Abu Sufyan ibn al-Haris suna riƙewa. Shi ma sai a lokacin fatahun ya musulunta fa, Amma sai ga suka tsaya a nan. To shine aka sai ce da Sainal Abbas radiyallahu anhu, na da ashaba Samura, kirawo ma'abota farar kaya, su ne wanda suka yi masa mubaya'a izu ya bayi unaka ta shajara. Sai ce ya lal musulmin, sai suka ji muryarsa daga nesa, yana da gurje na murya, an can yi magana daga nan a goron dutse sai a ji. Suna ji sai suka biyo, sai ya labbaika, ya labbaika, ya labbaika, ya labbaika. Suka taho suka rintsa ido suka farɓa abokan gaba, aka dinka ɗauke ba daɗi, abu bai canja ba, akai akai bai canja ba. To da ya ga haka sai ya sa hannu ya ɗebi ƙasa, ya ce shahatil wujuhu, shahatil wujuhu, anatil wujuhu lil qayyil Qayyim, karka ba wani hamalar zulma. Sai ya watsa ya ce in hazamu wa rabbi Muhammadin. Nan ko ba addu'a yi ba, a ƙasama alallahi, rantsuwa yi. Eh, tunda a cikin al'ummarsa akwai wanda aka yi wannan lau a ƙasama alallahi la abarrahu, su ne akwai wannan wanda kuma in yi roƙa sai an bashi. Sai ce in hazamu wa rabbi Muhammadin, jefa tak ya kuma a aje kekuna a sa su a joka ture ɗin duk zube shi kenan. Dama sun taho da bayansu da dabbobinsu da komai, suka taho don su jarumta, ina ya sai aka share su, aka kama su, aka tattaro, an samu ganima mai yawan gaske. To shine sai da ya zo ji'in ranata alayhi salatu, anan sai ya sauka. To anan ne ya niyyar umra, kuma bai shigo garin Makka ba sai da umra, ita ake kira yanzu umra kubra, inda aka yi na Aisha radiyallahu anha Tan'im, shi ake kira umra subura, nan ake zuwa. To sai ya zauna a nan. To anan ya raba ganimar gabaki ɗaya, ya rabar da ita. Abin da ya raba raƙumi kurin ɗaya bayan ɗaya, sai da ya bar da raƙumi 40,000 da ɗoriya. Tinkiya da akuya sai da ya rabu da 141,000, duk gaba da ya rabar da su.
قال فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم صفوان بن أمية 100 من النعم ثم 100 ثم 100.
Yau ya ce a Rasulullah sallam Safwan ibn Umayya, Safwan dan Umayyata wanda ya ja rigima ɗin nan, sai da aka zo fatahu Makka sai ya gudu, ya tafi ya ce zai faɗa ruwan Maliya. Sai Wahab ya zo ya ce ya Rasulullahi, Safwan fa ya gudu zai faɗa ruwa. Sai ce na yi masa akuwa, da ya ce da mu a kashe shi, na yi masa akuwa. Sai ce ya fa firgita ba da wasa ba. Sai warware rawaninsa, sai ce je ka nuna masa, na masa, sai ya dawo. Amma duk da wannan yana kullace da Annabi alaihi salam, kuma ya bi shi har Hunainin, amma yana kullace so yake yi illa. To da aka da sai ya ga yana ta kallon raƙuma, yana ta kallon, sai ce Safwanu kana so ne? Ce ɗebi guda 100 na baka, je ka adana. In adana na da sai ce sake ɗiban 100, je ka adana. Sai sake zuwa ya ce sai ka ɗebi 100, shi kenan. Haka yi masa. Al'aqra ibn Habis haka yi masa, wane 100, wane duk ya raba musu.
قال ابن شهاب.
Ibn Shihabin ya ce
حدثنا سعيد بن
ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib ya zantar da mu.
أن سفيان
Kala Safwana kala.
قال والله لقد أعطاني ما أعطاني وإنه لبغض
La gadal khalqi ilayya. Ka gani? Safwan ya ce na rantse da Allah ya bani abin da ya bani, shine mafi ki, wato mafi ki a zuciyata, ya fi kin fiye da kowa, duk da wannan abin da ya masa alaihi salam.
فما زال يؤتيني حتى إنه لأحب الخلق إلي.
Bai wuce bai yana bani har sai da shi ne mafi soyuwar halitta Allah a gurina. Da shi yasa ya kawo babin ai ya kawo nan hadisin anan, sai kyauta aka yi, amma me yasa ya kashi anan a babin shafaqati da ra'afa? Saboda ya san baya kaunarsa, kuma ya kamar gilas yana kallonsa. Dan in ya bashin ya san ƙiyayya tana nan, in ya mutu ta tsashi sai ci gaba da bashi har aka kai inda i wanke kafircin ya kuma tabbatar imani ya shiga, sai ƙyale shaka. Shabaka ce ta sa dinga bashi, saboda me za a yi da raƙumi?
In Safwani ya shiga wuta? Babu. To shi yasa dan mai hankali, in kana da kuɗi to ka kai arzikin Indiya. Kuɗi a rumbu, mutane na mutuwa. Me amfaninsa? Da hukumomi da talakawa da masu kuɗi, in akwai kuɗi ba raye mutane, kakka aje kuɗin mutane suna mutuwa. Haka ake.
وروي أن أعرابيا جاءه يطلب منه شيئا فأعطاه ثم قال: أحسنت إليك؟
Ya ce wani ruwaito cewa wani balaraban ƙauye ya zo masa yana neman wani abu, fa a ɗahu, sai ya bashi. Sun baƙala, sai annabi ya ce: "Ahsantu ilaika, na kyautata maka?"
قال الأعرابي: لا، ولا أجملت.
Sai balaraban ƙauye ya ce: "La, a'a, wala a jamalta, ko baka kyautata ba, ka kyauta ba abinda kai mai kyau."
فغضب المسلمون
Kamu ilai, sai musulmi suka fusata, suka tayar masa.
فأشار إليهم
An kufu, sai annabi sai yana musu: "Ku dakata, kar ku masa komai."
ثم قام ودخل منزلته.
Manzilahu, sai annabi Allah sai tashi daga gurin, sai shiga gidansa.
وأرسل إليه صلى الله عليه وسلم.
Sai an zama mai tsara cin Allah ya aika masa.
وزاده شيئا.
Ya ce ya aika masa kuma kiransa ya ciki fa, sai kiransa ciki. Wa za da hushi'an, sai kara masa wani abu.
ثم قال: أحسنت
Ilaika, sai ce: "Na kyautata maka?"
قال: نعم.
Kala na'am, sai ce i. Fajazakallahu min ahlin wa ashiratin khairan. Allah ya saka maka akan zumunci.
قال له النبي صلى الله عليه وسلم:
Kan mai tsira da wancan Allah sai ce da shi:
إنك قلت ما قلت، وفي نفس أصحابي من ذلك شيء.
Ka faɗa abin da ka faɗa, amma a rawukan sahabbai na akwai abu na damuwa.
فإن أحببت فقل بين أيديهم ما قلت بين يدي حتى يذهب في صدورهم عليك.
Mafi surihim alaika. Sai ce da shi: Fa in ahabbta, in ka so, fa qul baina aydihim ma qulta baina yadayya, ka faɗa a gabansa abin da ka faɗa a gabana yanzu cewa wato ka kyauta, jazakallahu min ahlin wa ashiratin khair. Zaka iya faɗar haka hatta ya zaba ma fi sudurihim alaika, har abin da yake zukatansu na damuwa sai ya tafi, sai su daina kallon ka da wannan abin, shi kenan abin ya wuce. Tunda yanzu gani sai kai ka faɗa, su ba san ka faɗa ba, to faɗa a gaban su. Kala na'am, sai ce i, zan iya faɗa haka.
فلما كان الغدو أو العشي.
Gadu. Lamma kana gadu awul ashiyu ja'a, yayin da gari ya waye ko kuma da marece ta yi, sai izo.
فقال صلى الله عليه وسلم:
Sai manzo Allah mai tsira da mace Allah ya ce:
إن هذا الأعرابي
Wannan balaraban ƙauyen
قال ما قال.
ya faɗa abin da ya faɗa, fa zinnahu, sai muka ƙara masa.
فزعم أنه رضي.
Sai ya raya cewa radiya, ya gamsu da abin da aka yi masa.
أكذلك؟
Sai annabi da sai ce: "Balaraban ƙauye, haka ne?"
قال: نعم.
Sai ce: "Haka ne."
فجزاك الله من أهل
Wa ashiratin khairan, Allah saka maka da alheri akan zumunci.
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai manzala mai tsira da amincin Allah ya ce:
مثلي ومثل هذا
Kwatankwaci na da kwatankwacin wannan balaraban ƙauyen
مثل رجل له ناقة
kwatankwacin mutum ne da yake da wata taguwa da sai ta wato ta zautu gare shi.
شردت عليه فأتبعها
Da ta zautu sai ta yi dawa, fa'atu ba a hannasu, sai mutane suka bi ta.
فلم يزيدوه
Yaziduha ila nuhura.
إلا نفورا.
Ba abin da suke kara mata sai aboranci, sai ta sake aborancewa, ta yi dawa. Ko yanzu aka ce abu ya tsinke ko ta saniya, jama'a suka zo su taimake ka, suna ihu suna a tarota a tarota, sai ku je nan da Hadeja. Gaba za ta yi ta yi kurin. In ana so a bar masu ita san yana za su haka dabba take da nan. Haka annabi Allah sai kwatanta musu da ke larabawan ƙauye ne, duk sun san larabci, sun ɗabi'ar dabba.
فناداهم صاحبها.
Sai mai ita ya kiransu.
خلوا بيني
Wa baina naqati, ku ƙyale tsakana da taguwata.
Fa inni
arfaqu biha min ina fi tausasa mata fiye da ku.
Wa a'lamu
Wa alamu ko na fi ku sanin kanta.
Fatawajjaha بين يديها.
Eh, sai fuskance ta. Fa akaza laha min qumamil ardi, sai ɗan ganyayyaki na ƙasa haka, ɗan ganyayyaki da gwantattakin abubuwa yana ɗauka yana ɗan tura mata, yana mata safarar da hasi da ita.
Hatta ja'at.
Har ta dawo. Wasana hat, kuma ta durƙusa.
Wa shadda
alaiha rahalaha, kuma ya ɗora mata siddi.
Wastawa alaiha.
Kuma ya hau kanta ya tsare ɗare zamansa.
Wa inni law takartu
Taraktukum haisu qala ar-rajulu ma qala faqataltumuhu dakhala an-nar. Inda na baku da wannan mutum lokacin da ya faɗi abin da ya faɗa ko kashe shi, to wuta zai shiga. Yasa na hana ku. Kun haka ya aka wanke wani abin tare shi ne shafaka da ra'afa.
وروي عنه أنه صلى الله عليه وسلم
An rawaito cewa annabi mai tsira da mace Allah kala ya ce:
لا يبلغني أحد منكم من عن أحد من أصحابي شيئا، فإني أحب أن أخرج إليكم وأنا سليم الصدر.
Ya ce la yuballighuni ahadin minkum an ahadin min ashabi shay'an, kada ɗaya daga cikin ku ya isar mun da wani abu mara daɗi daga sahabina. Ma'ana annabi baya son ka faɗi wani mugun abu akan wani, ko yayi masa wani abu ba daidai ba, kakka faɗa masa. Duk wanda yi abin da ba daidai ba, kar ku zo ku gaya mun. So da in dai ka faɗi wani abu mara kyau ga mutum, ko shekara nawa, in dai zai zo wannan ne zai fara sallama. Ba abin da zai fara zuwa zuciyarka sai wannan abin da aka faɗa mugun abu yayi. Shi yasa an mutum mugun abu ko yayi maka, to wani ya zo kai ya faɗa maka ya shiru. Sai kai ta ganin mutane kirjinka lafiyayye amma ba ka kwallace da su. Amma in dai za a faɗa maka, ba za ka ce masa kuma duk lokacin da ko haɗu sai ka kalli wannan. To annabi da ce kada wanda ya kuskura ya faɗa min wani abu mara daɗi daga sahabina. Ni uhibbu an akhruja ilaykum wa ana alim salimu sadri, ina so nan ga fitowa kirjina lafiyayye, bana kallon kowa da aibi. To ya koya mana haka ya kamata mu dinga yi a rayuwa. Sallallahu alaihi.
ومن شفقته على أمته صلى الله عليه وسلم تخفيفه
Ilhu alaihi, daga cikin shafakarsa, tausayinsa ga al'ummarsa, takfifuhu, wato sauƙaƙawarsa, baya tsaurara, wata siluhu, da kuma sauƙaƙawa alaihim gare su.
وكراهته أشياء مخافة
An tufara da alaihim, da kuma ƙin wani abun yana jin tsoron kar a farlanta musu. Yana son yin abu sai haƙura, so da in ya ci gaba da zai zama farilla, sai ya bashi. Duk abin da yake na sauƙi haka yake alayhi salam. Ko sallar nan za ga in zamanin da dare yake da tsawo, in ya tashi sallar asuba sai a zo da duku-duku da jijjifi, ya ta karatu mai tsawo har gari ya sha, sannan zai gama. Amma in dare ya zama gajere ne, to baya fitowa sai gari ya kusan wayewa, sannan sai fito ya sallah gajera dan a ba mutane masu yi bacci da tsawo. Haka yake alaihi salam. Hatta irin su sallah azhar da sauransu, yana lura da zamanin zafi da sanyi, yakan sauƙaƙa sallar, yakan ɗan ja lokaci ya ƙiyinta saboda a samu sauƙi. Haka yake alaihi.
كقوله عليه الصلاة والسلام.
Kamar faɗarsa mai tsira da amincin Allah:
لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك
a kulle wudu'in. Yace ba dan kan na tsaurara wa al'umma ta ba in tsananta musu, da na umarce su da yin aswaki a kowace alola, saboda irin alherin da yake cikin aswaki, wadaharatul lil fami wa mardatul lirabbi, tsarkake baki ki kuna jawo yardar Ubangiji subhanahu wataala, sai na daga darajar karatu, yana daga darajar sallar saboda amfaninsa. To amma duk da wannan, in ya ce a dinga yi, to zai tsaurara. Za ka je gurin da za ka rasa asuwakin, abin ba zai yiwu ba, saboda shafaka sai ya ƙyale shaka wanda da yake yana da dama kawai sai ci riba, in babu shi kenan bai zame masa nauyi ba.
وخبر صلاة الليل.
Wani haihun anil wisali, da haka labarin sallar dare da i Sai suka ji labari, aka zo aka cika a bayansa yana sallah, sai ya fahimci da mutane a bayansa da yawa alaihi. Sai ya gama, kashe gari ya sake, sai ji an fi na da yawa, to daga nan sai ya bari. Sai in na ci gaba za ta zama tilas a kan ku, saka ba za a yi ba. Sai kuma azumin saɓizarce, shi ma sai ya hana. Shi yana sai kwan uku bai sha ruwa ba. In ya ɗau azumin rana ta faɗi sai ya ɗora, ya zarce ya ƙare, wani ranar ta faɗi sake ɗora, sai kwan uku. Da ya ga suna koyi da shi za su ce kakku inni lastu ka hay'atikum inna ma abitu da imuni rabbi wa yasqini. Saboda haka ba za ku yi ba, ya hana wannan saboda jin wato tausayin al'ummar. In ya bari sai zama wajibi.
Wa karahatihi dukhulul ka'bati.
Ta kuma da yanki shiga cikin ɗakin Ka'aba, sha ba za a shiga ba.
To li Allah
Ta ta'annata ummatuhu, domin kada al'ummarsa ta wahala. Kaga yanzu kewayawar ma da ake yi ake yi, kewayawar ma a waje ake yi. Akwai shekarar da aka zo da sun Malam Ibrahim Bakar Ramadan, Allah ji kansa, da su Malam Abubakar mai sunan malam na can, da su Malam Yahaya, muka zo dab da magariba da aka yi wata daniniya da mu, da aka yi daniniya, aka yi daniniya, ai ba mai iya motsi. Da yake ƙwararru ne, suna ganin an yaga kawai sa ka tada iƙama a magaraba. Ta da iƙama sai ta tsaye da komai tun daga raka a farko har aka yi sallama, ba wanda ko haka yi a tsaye tak ake saboda matsatsa. Ana ce assalamu alaikum sai waya, sannan aka wuce. Ba don haka ba da sai a yi ta mutuwa. To a wajen ma balle a ce ciki za a shiga, saboda ya san mashakka sai ce kar a shiga ciki. Eh, yana abu da mutanen yau suke yi, wai in suka je da shugabanni aka buɗe musu kai ɗakin Ka'aba, sai mutum zai miƙe ƙafa wai ya shantake, wai shi ya zama ɗan aljanna. Ai ya riga yana tsere wa sa'a kuma a ina. Duk wanda ya salla azhar a cikin ɗakin Ka'aba ba ta yi ba, ko la'asar ko magariba ko isha ko asuba, sai dai a waje. Nafila kaɗai aka yi ɗaya a ciki. To yaushe kuma abin da ba ka yi sallar farilla ba a karɓa ba shine kuma za a ce dan ka shiga kafi kowa? Hijir Isma'il ɗin nan da shi da ɗakin da yake rufe duk ɗaya ne. Shi ma ba dama kai farilla a cikin suka ɗau wani abu a kai ba a yi. In an yi sai a wahala. Amin. Shi ma alhajar al-aswad shi ba sai ka sambance ka nuna hannu shi ke shi ma sau ɗaya. Dan lokacin da zaka fara an kiya ka bismillahi Allahu akbar shikenan. In ka sake zagaya ba za ka daga hannu, sai ka ce bismillahi akbar ka wuce har ka gama shida, ba a sake daga hannu. Amma ga mutane suna ta ɗagawa, sai shi za a yi ta wahala a gurin. In suka wasu tsaya sai sun wannan, sai su tsaye da tafiyar, sai a zo a yi. Amin.
Wa ragabatihi li rabbihi an yaj'ala sabbahu wa la'anahu lahu rahmatan bihim.
Da kuma burinsa, kwaɗayi ga ubangijinsa cewa an yaji ala sabbahu wa la'anahu, ya sanya zaginsa da la'antarsa lahum ga al'ummarsa rahmatan bihim, jin kai gare su.
Wa annahu kana
To an gane wannan me yake ne? Maganar shari'a ce. In mutum ya wani laifi aka kwaɓe shi, aka ce cire masa hula, ta'aziri shikenan, kwanci warwarawan sai tashi tafiya, cire takalmi ya tafi haka, ba tankaɗe ƙeyarsa, ko a ce baka kyauta ba. To duk irin wa'annan shine sabbahu wa la'anahu, ko a yi masa bulala. In an yi to ya zama rahama gare shi, Allah ya masa gafara ya shiga da shi aljanna, shikenan.
Wa annahu kana yasma'u bukaa as-sabi.
Ba fa yana nufin ba a iya zamaninsa, ila yawmul qiyamati, wanda duk inda shari'ar ta musulunci ce ta yi wa mutum, to fa sai ya samu wannan. Babu asara ga al'umma irin kin aiwatar da shari'a.
Wa annahu kana yasma'u bukaa as-sabiyya yatajawwazu fi salatihi.
Eh, sai kasance alayhi salam yana jin kukan yaro a bayan mahaifiyarsa, suna can sahun ƙarshe, sai yaro ya canyara kuka, fa ya tajawwazu fi salati, sai gurgungunta Sai takaita sallar. In yana nufin tsawaita ko sai yanke ta gajeriya kadaran kada an yi sallama, saboda kar uwar yaron ta rude. Salam.
ومن شفقته صلى الله عليه وسلم أن دعا ربه وعاهده.
Faƙala, daga cikin tausayinsa ga al'ummarsa, an da arabahu, ya roƙi ubangijinsa, wa ahadahu, ya yi alƙawari da shi, faƙala.
أيما رجل سببته أو لعنه.
Aw la'antuhu, kowane irin mutum ne na zage shi ko na la'ance shi, ma'ana shari'a ta masa.
وجعل ذلك له
zakatan wa rahmatan, ka sanya wannan ya zama zakka gare shi da kuma rahama, wa salatan, da kuma jin kai, wa dahuran, da kuma tsarkakewa, wa qurbatan, da kusaci, rubuhu biha ilayka yawmal qiyama, da zaka kusanta shi gare ka gobe alkiyama. Ko shari'a ta wuce asara, ta wuce kin yin shari'a. Duk wanda aka yi wani abu da hukuncin shari'a, to ga addu'a da annabi sai Allah ya masa wannan. Salam. Amin.
ولما كذبه قومه أتاه جبريل عليه السلام قال له إن الله تعالى قد سمع قول قومك لك وما
raddu alayka. Ka ce lamma kazzabahu qaumuhu, yayin da mutane suka sarrafantar da shi, wato suka ce abin da ya zo da shi ba gaskiya ba ne, sai Jibril ya zo masa alayhi salam ya ce da shi, hakika Ubangiji madaukakin sarki kasami a kaula qaumika laka, ya ji faɗar da mutanenka suka faɗa gare ka, wa ma raddu alayka, da kuma irin raddin da suka yi maka.
وقد أمر ملك الجبال
Ita amura
لتأمره بما
shi ita fihim, ya umarci mala'ikan dutse, mala'ikan duwatsu, ka umarce shi da duk abin da kake so. An buɗe ƙofa, an baka dama, ko mai ka yi da shi.
فناداه ملك الجبال.
Malakul jibali, sai mala'ikan duwatsu ya kiran Annabi alaihi salamu.
وسلم عليه.
Ya kuma sallama ga Annabi alaihi salamu.
وقال
Ya ce da shi alaihi salam, Ka umarci ni duk abin da ka so.
بما شئت. إن شئت أن أطبق
Alaihim al-akhshabaini, in ka so yanzu sai in sa musu duwatsun nan na Maka guda biyu, shine akhshabani, ma duk sun tsare su yanzu. Manyan duwatsu ne waɗanda ya Jabal Umar ɗin nan katan, yanzu an yi manya-manyan hotel a kai da ɗaya ɓangaren akhshabani. Ya ce sai in sa dutsen gaba ɗaya rufe su.
قال النبي صلى
In fa za a yi, ba wai iya wannan da ake ganin ba ne, har sai wasa ta kasa zai cire, tunda shine in charge na duwatsun gaba, ya cire su kawai, niƙe garin kawai, shi kenan.
قال النبي صلى الله عليه وسلم
Sai Annabi mai tsira da amincin Allah ya ce, bal bari
بل أن يخرج الله من أصلابهم من
man ya abudullaha wahdahu wala yushriku bihi shay'a. Ina fatan Ubangiji daga cikin tsatsan ya fitar da wanda zai bauta wa Allah ɗaya, ba zai haɗa bauta Allah da wani ba, a ƙyale su, a cikin irin zuri'a za a samu wasu tauhidi. Sai ya ƙyale. Shine bawan Allah ke cewa garimu karimu, mai bin haƙƙin karimi ne, ba zai mai da martani ba alayhi salam. Garimu karimu. Sun yi ta magana ne akan abubuwa da 'yan uwansa Annabi alaihi salam. Sai Annabi Musa alaihi salamu da abin ya kai ya kawo, ya ce rabbana innaka atayta fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik. Yace rabbana damis ala amwalihim wa shudud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alima. To shi kawai abin da ya musu kenan. Annabi Nuhu alaihi salam ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Shi ko da aka zo ce arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu wa la yushriku bihi shay'a. Yasa suka ce wal garimu karimu, mai bin haƙƙin karimi ne. So da aka bai mai da martani ba sai ya haƙura. Amin.
وروى ابن منكدر أن رجلا
Anna Jibrila alayhi
السلام قال للنبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى أمر السماء والأرض والجبال أن تطيعك. قال: فاقتروا عن أمتي لعل الله أن يتوب
ya tuba alaihi. Ya ce Ibn al-Munkadir ya ce Jibril alayhi salam ya faɗa annabi mai tsira da amincin Allah ya ce da shi Allah ya umarci sama gaba ɗayanta, wal arda da ƙasa gaba ɗayanta, wal jibala duwatsu, an tuɗi aka si maka biyayya. Duk abin da kake so sama ta yi za ta yi, abin da kake son ƙasa ta yi za ta yi, abin da kake son duwatsu su za su yi, ko me kake so za su yi. Kaga da Ƙaruna iya abin da yayi, Annabi Musa alaihi ce wanda yake son kansa da arziki ya rabu da Ƙaruna. Wasu suka makale da suka ga da gaske ke sai suka gudu. Yana zuwa sai ce ya ardu kuzihi, sai ku ta kama shi. Ya ardu kuzi, yana sai da ta haɗe shi kaf ke duke sai ce ta mahaɗa da ita. Wajen ce saman duk abin da yake so ta yi, ƙasan abin da yake so ta yi, duwatsu abin da suke so ta yi. Faƙala sai ce o akhiru an ummati, zan ɗan saurara wa mutane na ɗaga musu kafa, la Allah an ya tuba alaihim, bai wataƙila Allah zai karɓi tuban su ya shirye su, shikenan.
قالت عائشة رضي الله عنها.
Aisha radiyallahu anha ta ce
ما أخير رسول الله ما أخير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين إلا
ma khuyyira sallallahu tara aisarahuma. Ta ce ba taɓa ba annabi alaihi salatu wassalam zaɓi tsakanin abu biyu ba illa tara aisarahuma, sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙi, malam ya kuna isman, inda bai saɓi saɓon Allah ba. In ya zama saɓo ne shine abu adin nasu ilai, ya fi kowa guje masa.
قال ابن مسعود رضي الله عنه.
Ibn Mas'udin Allah ya kare da a gare shi ya ce
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتحولنا
walana bil mau'izati khafata sa'amati alaina. Manzo Allah mai tsira da mace Allah ya kasance ya tahawwaluna bil mau'izati, yana tsagaita mana da yin wa'azi, makhafata sa'amati alaina, domin jin tsoron kosawa gare mu, kai abin ya gundire mu guji ba masu. To sai ayi wanda zai zama da badangarci, ko yaushe suna fata ina ma annabi sai zai mana wa'azi, da an zo sai su ta jin shauƙi, amma aka dinga yi aka dinga yi sai fita a ran mutane. Dai shafaka ce ga al'umma, kuma da koyawa magada annabawa alaihi wasu haka ya kamata su dinga yi.
وعن عائشة أنها
Yake bar ba'ira
ركبت بعيرا وفيه
su'uba. Ya ce an karɓo daga Aisha radiyallahu anha ta hau wani raƙumi fihi su'uba, yana da wahalar sarrafawa, wato yana ɗan gaddama.
فجعلت تردده.
Sai ta dinga ta matse shi, ta dinga juya shi haka, juya shi, ta janye akalar, sai dinga juyawa da ya takura.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليك بالرفق.
Alaiki bin rifki, haka yace, alaiki bin rifki, na umarce ki da sausasawa. Dan a cikin ruwaya sosai ma da ta fito cewa yi inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fi kulli shay. Allah rafiqi ne mai lumana ne, yana son sauƙaƙa a komai. Inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wala yunzaw an shay'in illa sha'nu. Ba abinda lumana za ta shiga sai ta masa kwalliya, ba abinda za a cire ta sai ya munana. Ya ce alaiki bi rafiqi, masa a hankali, ibara kuma a hankali. To haka yake. Saboda tausayi hatta hawan yana yin haka. In ya ga wannan jika-jika ne, wannan kuma ɗan cakwarkwar ne, ya ga raƙumin ƙaƙƙarfa amale, ya ga kuma raƙumi ta laulayi, sai ce a yi canji. Wanda ke mai jikin ya hau ƙaƙƙarfan raƙumin, wanda shi kuma yake mara nauyin sai hau ƙaramin. Yana yin wannan. A ta lokacin da ya taɓa yi, kama kuma matan gida ne. Ita Nana Ummu Salama jika-jika ce, raƙuminta kuma ta laulayi. Ita kuma Nana Aisha da jama'a ita ko ba kauri ba girma, nata raƙumin ƙosashe amale. Sai annabi alaihi sai ce ko za a yi canji? Sai ta kalla annabi sai ce irin naka adalci kenan.
Matan gida wala subhanallah. Eh, sai ya shiru alayhi salam. Yana ya shiru. Eh, manya ne ai. Eh, manya ne. Amin, amin. Assalam. Amin. Sai haƙuri, suka taso da abu. Sai ɗau mataki, saboda wani abun an zo da shi a yi mata wa'azi ba zai ba dama. Sai yara i kaza ba haka Allah yake so ba, ina sai ɗau matsaya wadda za ta gamsu. In ta gamsu abin ya kwanta, to ko sai a dada ita kan hanya. Eh, ya koya mana maza da za mu tafi da sha'anin iyali. Sai saboda iyali akwai wahala. Gangata umara ta yin kaba. Eh, gangata umara ta yin kaba. Eh mana. Ha? Yau gangata umara ta yin ta na kaba. In kaba ta bushe sai ta tsinke. In ka ji gaba sai ta yana so ta narka gangar. Sai kai taka tsantsan. Shi ne haka ake musu kirari mata. Gangata umara ta yin kaba. Eh. Amin, Allah saka musu da alheri. Allah saka annabi alaihi alheri. Allah ya tarfa mana shafaƙarsa alaihi salam. Allah tarfa mana qabasatu min rahmatihi sallallahu alaihi wasallam. Tarfa mana sabaka qabasatu min sabrihi alaihi salam. Allah ya tarfa mana qabasatu min rifqihi alaihi salatu wassalam. A taimake mu. Alhamdulillah. Taqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Ila nisa'u. Tambayi mace sai ta ce kaza ne. In ta ce yana da dangantaka da haila to sai a bashi. In ta ce ba ita bace shi kenan.
Ƙarninsa za su ji.
A ƙwararru su suka san wannan. Ai ƙwarewa ba ƙarama abu ba ce. Mu ne muka wulaƙanta ƙwarewa, yanzu muka zama sai da na'ura muke aiki. Wata mai mustasar ta ce wasu ilan nisa'u. Harkan mace sai mace. Harkan mace sai mace. An abu shi kenan. Yanzu ma da wata ne yanzu mutane da sun san cibi ne? San cibi ba. Amma ba cibi da ake gani fa a fili ba fa, ba shi ba. Ta haihu jini ya ta zuba. Ba jininta ba ne, ba abin da zai same ta. Da san ya ce ai cibi ne. Ta kama cikinta ta matsa sai gama fita shi ta tashi ba wani galabaita. Kaga wannan daban, wannan ko daban. Tun wadda ta kware aka je mahaifa tana zazzagowa sai ce kwanta ki rigingine. Shaƙi numfashi ta ciki tafi shikenan an gama. Ai sai da ƙwararrun mata suka san me mace take. In suka kalle ta suka ce nan da minti 10 za ta haihu, sai ta haihu. Wannan yau za ta haihu. In aka jima ba su ganta suka ganta ta haihu ko ba su gani ba. Ai kuskure muke da muke tabarin dattawa suna wuce mun raina su kawai sai dai a tafi an zama yan zamani. Me za ka iya ganiya da wannan? Na'ura ba ita ce za ta wure kwakwalwar ɗan adam ta fi na'ura. Shi za ga likitoci ƙwararru inda suka goge sa gaba da na'ura suke aiki ba. Akwai ɗan uwa ya taɓa tafiya Ingila, ya yi haɗari a daidai Daula Hotel wajen titin jirgin nan da jirgi suka ya tafi Ingila. Shi saboda zuciya yana ta faman matsala. Sai je Ingila wajen likitan sai ce mu ba ma yin da bokaye, ba ni da abinci, ni ba likitan zuciya ba ne, barin haɗa ka da likitan zuciya. Sai ya kai shi gurin likitan zuciya, sai ya ba shi lokaci. Suka je da likitan nasa wancan, shi yana zaune a ofis, ana buɗe ƙofar siladin ya ka suka da ido, yana zama sai ce tashi ka tafi. Kifta idan ka in kai akwai matsala zuciyarka na gane ba ka da ita. Babu. Irin kyansa jini ɗin nan, yarinya da aka kai ta, likitan mace ce wata profesa, tana da tana babu ita warke babu. Taku kawai in mai ishe na an gani so an sani. Sai kwarewa ake so, aka samu kwarewa shi ke ta bincika. In mata suka ce mata al'ada ce shi kenan, wannan azumin nata ya kare, bayan sallah sai ta ramaɗe shi kenan.
In suka ce ba ita bace shikenan, sai ta ba wani abu a kanta, azumin tana nan.
Allah saka da alheri. Allah ga malam, dangane da shawara ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, abin da za ta zama darasi a kanmu wajen mu'amalar mu, ko shawara mutum zai ga wani abu ya ba wa mutum abu kaza abu kaza, kafin ya dinga masa ce ai na sani, za ka ga abin kamar jira dama ake mutum ya ce maka sai a afka masa.
To ai ina cin abin da muka rasa yanzu shine tausayi ya karanci a zukata a kowace irin harka kuwa, sai gaba tausayi. In mutum ya zo ba shi da lafiya, mai lafiya sai ga bai damu ba. In ya zo wajen neman magani sai ga an abin nan ɗinsa, an yi baris da shi. Wannan yana cin abu mara daɗi. Ba wai yaban kai ba. Ni duk wanda aka ce an zo neman wani abu ba shi lafiya, hankali na baya kwanciya. In an masa, ina so a bi min sawo bai yi bayan ya tafi mai same shi, wani irin hali yake ciki, a tabin diddiginsa. Saboda rahama, ka ji tausayinsa, ka kuma gane wani abu yake ji da kai ne kake ji ba haka za ka so ba kai ma. In mutum ya zo gurinka neman taimako, to karɓe shanu bibi, kamar yadda je makaranta annabi sai mai ya kuri ƙwallon da kalalai da kai ba kai aka sallada ka tafi nema ba. In aka so kai za a tura ka je kama kana yan murya, kana kwance murgi yana caka fita. To haka ake yin rahama a kallo wannan. Kuma kana so ka gane rashin rahamar mu, to ka ga mutane suna tafiya da ƙaramin yaro. Uwa ce ta haifa ɗanta, ko babba yana tafiya da ƙaramin yaro, shi irin tasa ta manya yake, yaron kuma gudu ki iya ƙarfinsa amma ba ruwansa da shi. To wannan alamar rashin rahama ce. Wannan abu yana da takaici. Yaro yana gudu iya ƙarfinsa, shi kuma wai tafiyarsa yake ta al'ada tasa ta babba. Mai kwanye tafi a hankali zai tafi ta yaran babu. In kuma mace ce, inda motar take nan za ta hannun nan za ta tura yaran, ita kuma tana ɗaya gefe, maimakon ta tura shi can inda ba haɗarin, ita ce take nan ta kare shi, a'a sai ɓangaren kwanta ta sa shi a nan. To duk alamun rashin tausayi ne. In za mu koyi darasi daga annabi sai da a irin wannan za mu gyara, sai mu gyara. An zo da marashi lafiya, mutane sun yi buris, inda za a kula ma ba a damu ba. In bakar magana ce a faɗa, duk ba a yin haka. Tausasawa ake, a ba mutum haƙuri. In mara lafiya ne aka je duba shi, a ba shi haƙuri. Amma rashin tausayi sai ya ja a ce a wannan rashin lafiyar wana ma da irin ta ai mutuwa yayi. To ina hankali a wannan? Wai wane mutuwa, wane ba irin ta yi mutu, wane ma irin ta yi mutu, sai ta kawo masa labaran waɗansu iri iri. Ka gani? Kai dan wa Allah ji kansa, wata ran kuna mata harbe shi da asuba, suka je asibitin Murtala za a masa allura, sai suka haɗu da wani kuma almajirinsa ne, ya ce malam, kunama ce ta harbe ka? Eh, ce ai ta harbi wani ya mutu ai. Ya sai malam ya ce kai ni za ka yi irin wannan zancen? A yanzu wannan lokacin ta harbe ni ko allura ban ma za ka gaya mun wannan? To wauta ce da rashin tausayi. To wannan duk sai an koya daga annabi sai za mu dinga bi, domin ita rahama in ana da ita to Allah yana jin kan mutane, ana da jin kan mutane. Eh, sai da rahama. Da za ka ga ai in aka ce jajibere, masu sai da bukatun jajiberen, sai ga mutum ya kasa ya koma gefe ɗaya yana shan kanshi, yana kumbura. In an zo ce kaza ne masa kuɗin za ka siya ka samu ka samu ka tafi, wai ba rahama. To dole irin wayannan duk tausasawa ake, haka ake. To sai Allah ya ji kan al'umma. To Allah ya mana mawafaka dai, Allah tarfa mana albarka annabi alaihi salam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin.